Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin namu na Kallabi tare da ni mai gabatarwa har kullum, Maryama Idris. To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani ne, a cikin wannan shirin namu na Kallabi mukan gayyato mata, watan jaruman mata waɗanda suka yi nasara akan abin da suka sa gaba kuma suka samu ci gaba, ko in ce gagarumin ci gaba akan abubuwan da suka fuskanta kuma suka sa a gabansu. To masu kallon mu, a cikin wannan shirin dai muna da wata sabon jarumar tamu, watan sabon jarumar tamu ta Kallabi. Amma kafin in gabatar muku da wannan sabuwar jarumar tamu, za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, ku dakace mu.
Ya salamu hayya hayya salamu ‘yan mata, kin zama kallabi tsakanin rawuna, sarauniyar mata.
To barkanmu daga dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci masu kallon mu. Kamar yadda nake faɗa a baya, jarumar tamu ta yau ba kowa bace illa Malama Fatima Ahmad, wanda aka fi sani da Zara Unscripted. Wannan malamar dai ita ce ta ƙirƙiri wannan gidauniyar ta Haven Support Home. Barkanki da zuwa wannan shirin namu.
Barkanmu dai, na gode da kuka kawo ni wannan shiri. Madalla, na gode.
Kuma an gaya miki cewa kin fi kyau a zahiri. Ni dai ban taɓa ganin ta ba masu kallon mu sai yau. Ina dai ganin ta a videos ɗin da take yi da sauransu, amma gaskiya kin fi kyau zahiri.
To alhamdulillah, na gode.
Ga ta 'yar gayu da ita.
To na gode, madalla.
To masha Allahu, Zara ko Fatima zan ce?
Kowanne, Fatima Zara.
To Fatima Zara, ko za ki ɗan faɗa mana ɗan takaitaccen tarihin rayuwanki?
To na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah masu kallo, suna na Fatima Zarawa Ahmad, amma yawanci an fi sani na da Fatima Ahmad Aminu ko Fatima Mamsa. An haife ni a shekara ta 1983, watan September, a garin Kaduna a Malali Village. Kuma amma na tashi a Kano, don da aka haife ni iyayena sun koma Kano da zama, so mahaifina ɗan Kano ne, mahaifiyata 'yar Bauchi ce, 'yar Misau. So na tashi a Kano, na yi primary a Kano, secondary da university duka a Kano na yi.
To yanzu ni kam kiran ki za a 'yar Kaduna ko 'yar Kano? Na san wanda aka haife su a Kaduna yanzu sai su ce ai ni 'yar Kaduna ce kawai ba.
No, ni 'yar Kano ce tunda mahaifina ya kasance ɗan Kano ne, so ni 'yar Kano ce. Haihuwa ne kawai aka haife ni a Kaduna, amma ni 'yar Kano ce. Na yi primary school ina a St. Louis Primary, sannan na yi secondary the same St. Louis Secondary School, Bompai, Kano. Sannan daga nan na je Jami'ar Bayero University inda na samu degree ɗina a Bachelor of Arts in History. Kuma ina da certificate in Computer Studies, ina da certificate in Higher Professional Diploma in Computer Studies, kuma ina da certificate a Cisco Networking.
Masha Allahu. Mu yi maganan wannan gidauniyar da kika ƙirƙira, wato Haven Support Home. Me yasa kika ƙirƙiri wannan gidauniyar taki?
To da farko dai shi gidauniyan ma da babu zancen shi. So na kasance ni ina da aure, ‘ya'yana uku, alhamdulillah. To a cikin ‘ya'yan nan nawa guda uku, biyu Allah ya ɗora mana marasa lafiya ne. Shi akwai ɗayan shekararsa 5 yanzu, yana da cerebral palsy wanda shi damage ne a cikin ƙwaƙwalwa. Sannan akwai ƙanwar shi, ita yanzu shekarar ta 1, ita kuma tana da Down syndrome wanda shi wasu ƙwayoyi ne a cikin jini na DNA wanda suke zama kaman akwai disorder a cikin shi. So to a sanadin haka na daɗe ina cikin wani yanayi, saboda idan Allah ya ɗora maka irin wannan jarabawa, kin san abin da ɗan wahala yanda za ka yi tafiyar da rayuwarka, komai naka zai canja, gaskiya shine ma magana. So komai na rayuwa na ya canja, dan at a point sai da na daina aiki lokacin da na haifi yaro na 5 years ago. Da ina aiki da wani Turkish organization. So da na haife shi, yanayin ciwon sa, saboda ciwo ne wanda yake buƙata ya zama lalle kana gida 24 hours kana kula da yaro. So haka na haƙura na ajiye aiki na, na zauna a gida na kula da shi tsawon shekara 3 da rabi kafin na samu wacce ta zo ta karɓan min shi take taya ni daga nan. Saboda gaskiya in tafiya ta yi tafiya, at a point zaka ji kai ma ka, because dole rayuwarka za ta ci gaba, kai ma zaka ci gaba da rayuwa. So amma in ka ce zaka zauna ka dukufa wuri ɗaya kai ta kula da su, zai yiwu cewa kai ma ka bar rayuwarka kuma ba za ka yi wasu abubuwan a rayuwa ba. So sanadin haka kuma ita wacce na samu ba kowa ba ce, ita ta rene ni, nima ni kaina ita ta rene ni, so daga gida ne. So muka same ta, ta zo yanzu ita take zaune da shi yanzu shekara kusan 2 kenan.
Kusan shekara 1 da rabi kenan yanzu ita take Tun yana shekara 3 da rabi ta zo ta fara kula da shi, take min hidimansa, komai nashi.
Tun yana shekara 3 kenan.
Ni yanzu ban san wankan shi ba, cin abincinsa, komai. Iyakaci in na tashi da safe na fito, zan ba da maganinsa, saboda ba za ta san yadda za ta auna maganin ba, a bashi. Sannan zan karɓe shi, zan mishi irin gashin kashi da ake cewa a Hausance physiotherapy, zan mishi motsa jikin nan. Sannan na gama sai in miƙa wurinta saboda in samu kuma in yi wasu aikace-aikacen cikin gida da kuma wasu hidindimu na nima da nake yi nawa na kaina.
Kika ce me ma ke damun shi?
Cerebral palsy.
Shi cerebral palsy in kin ce yana amma kuma na ji kina maganan dan gashin kashi.
Eh, damage ne ƙwaƙwalwa. Kin san Yawwa, to kin san duk abin da aka ce, kin san ƙwaƙwalwa kaman, ya zan ce a Hausance, amma a Turance kin san shine kaman the power engine ɗin mutum, kamar a ce injin ɗin mota.
Ko za ki iya mana bayani akan shi?
In injin yayi knock, kin ga ai ba baya komai ma ya tsaya.
Ko ina.
To haka ƙwaƙwalwa. To shi a wurin haihuwa ne ya samu matsala, irin yaran da za a haifa sun fito ba numfashi. To da ya fito baya numfashi, ba mu sani ba ashe abin ya yi affecting kwakwalwarsa, to sai ya samu permanent brain damage. To permanent brain damage kuma ya zo da abubuwa da yawa, ba zai iya controlling komai a jikinsa ba. Shi yanzu haka shekararsa 5, baya gani, baya zama, baya komai, sai dai in kin ajiye shi a nan to sai dai fa a ɗauka. Amma shi ba inda zai je, ba zai motsa ko ina ba, yanda kika bar shi haka zai zauna. To shine problems ɗin. Kuma kin san ba a so mutum ya zauna wuri ɗaya, ba shi da amfani, saboda dole jini a jikinka ya motsa. So shi yasa wannan motsa jikin yake da amfani. Dole ne a motsa musu jiki saboda a samu jini ya riƙa yawo a jikin, saboda idan yanayin jini idan baya yawo, zaki ga suna samun shanyewan gaɓoɓin jiki, gaɓoɓin jikinsu suna shanyewa. Akwai abin da a medical terms, ba sai da zan faɗa da Hausa ba, ana kira disuse. Abin da baka amfani da shi a gaɓan jikinka lalacewa yake yi. So saboda wannan shi yasa ake yin wannan motsa jikin, saboda kar a samu wani gaba ko wani sashe na jiki ya lalace.
To kuma na biyu, ta biyun da ya lafiyar talau, sai kika samu ta uku kuma, ita kuma wannan
A ita ce ta uku, su uku ne dama. Shi babban shine lafiyayyen yaro, shekarar shi 9 yanzu. Shine babban yaro na, shi lafiyayye ne. To ita karamar yanzu ta uku, ita ce 'yar shekara 1, ita kuma tana da ciwon da ake sani da Down syndrome. So shi kuma Down syndrome genetic disorder ne. Sai na zai ce shi da Hausa ba, amma genetic.
Genetic kamar dai daga ta akwai wanda yake da shi a cikin wannan?
Daga jini ne. To gaskiya dai ilahirin dangi na kaf da dangin mai gidana gaskiya babu. Amma shi genetic disorder ba lalle sai in akwai wani da yake da shi ba. Kin san yanzu yanayin duniya ta canja, shekaru ma. Shekarunmu sun tafi, kin san shi yasa yanzu likitoci suke cewa ma da ka kai 35 ana advising kar ka haihu. To irin wannan, to ita kuma na haife ta shekara kusan 37, ka kusan dosan 40. So irin wayannan abubuwan yawanci su suke janyowa ake samun irin wayannan matsalolin. Amma ba wai akan kowa bane, kawai abu ne in Allah ya kadarta maka ya kawo maka, to zai same ka.
Allah ya ƙaddara.
To shine.
To ba abu ba ne mai sauƙi ka samu yara cikin uku a samu biyu da babu lafiya. Yana da matuƙar sai ya ɗauki mace mai imani sosai da za ta iya yin haƙuri ta rungumi wannan ƙaddarar da yake faruwa, ya faru ko ya faru da ita. Ko ya kika ji a wannan lokacin a matsayinki na 'ya mace?
To
kuma uwa wannan 'ya'yan naki?
Gaskiya lokacin da na haifi yaro na na fari, shi yaro na biyu mai cerebral palsy. Da yake babu wanda zai riƙe hannunka ya saka a hanya. To ga abubuwan da za ku gani nan gaba. Ai along the way ai abubuwan za su ƙara lalacewa ne ko za su gyaru, duk babu wannan. So as muna tafiya muke koya. So definitely as a human being kin san cewa kai ɗan adam, ai ɗan adam shi yasa ake cewa ɗan adam ajizi tara ne bai cika 10 ba. Dole wata rana kai kanka zuciyarka za ta sosu. Tabbas zuciyata ta sosu, na shiga hali na damuwa sosai saboda sai na ga kaman kawai duniya kaman duk ni aka taru ba a so.
Haka ne.
To kin san irin wannan, to daga nan ne idan baka bi a hankali ba sai a zo ana samun problem na depression da sauransu. To but amma alhamdulillah da na zauna na yi tunani, kuma alhamdulillah na samu mai gidana tun da aka fara wannan tafiyan, shi dai yana nan har yanzu muna nan tare kuma to virtually zan ce shine backbone ɗina. He has been very supportive. Ga iyaye su ma suna nan, su ma suna bada nasu gudunmawan, suna taimakawa. Yan uwa, yayu, kanne, kowa yana taimakawa. To irin wannan taimakon da na samu da support ɗin da na samu daga mutane, to shi ya fitar da ni daga wannan halin da na shiga na damuwa. Sai na ga cewa a to yanda yan uwana suka rungumi yaron nan, iyaye na, iyayen mai gidana, kowa aka rungume shi, ba a kyamace shi ba, ba kyama.
To sai na zauna sai na ce, to me yasa zan sa wa kaina damuwa tunda ba ni na ɗora mishi ba, abu ne daga Ubangiji. Kuma a matsayin mu na musulmi mun san cewa kaddara kowace iri ce Allah ya ɗora maka, mai kyau ko mara kyau, ya kamata a matsayinka na musulmi mai imani ka ɗauki kaddararka duk yanda ta zo maka. To la'akari da ne da wannan, to shine sai na zauna ne wa kaina faɗa, na yi sulhu da zuciyata, na ɗauki abin na riƙe shi, na ce to insha Allahu kuma a haka muna tafiya wata rana zan yi amfani da wannan damar da Allah ya bani, saboda na ga kamar dama ne. Akwai iyaye iri na da yawa a faɗin duniyan nan, amma zan yi concentrate akan arewa, wanda kin san fitowa ma kai magana akan irin 'ya'yan nan kamar abun kunya ne.
Kamar abun kunya ne.
Saboda kana gudun kyama, saboda ana kyamatar yaran nan, ana ganin wani ma zai ce miki anya ba aljanu ba ne.
Exactly, abin da nake so ma in tambaye ki nan gaba kenan.
Yawwa.
Ta yaya kuna fita da yaran nan? In kun fita da su, ya al'umma, musamman arewacin Najeriya nan namu, ya ake kallon yaran da sauransu?
To kin ga Na farko zaki ɗauki yaro zaki fita da shi. Kin san kuma shi wani in ya ga abu ba zai shiru ba. Wani zai gani zai ce, a'a, to wannan yaron kuma fa yaya haka? Na sha ganin mutane, ni akwai wanda ma ya ce min wai me yasa na yadda na haifi yaron nan? Me yasa tun ina da cikin ban zubar da cikin ba?
Ke ce ke zaki ɗora mai ko kin san zaki haifi yaro haka ne?
Saboda ai su a tunaninsu yawanci ai kina zuwa gwajin awon ciki. In kin je awon ciki ai ana ganin wasu problems a cikin mutum, za a iya gaya maka in kana so sai a cire cikin. To amma abin da mutane ba su sani ba, ni har na yi cikin har irin da na haife shi ba a gano wani matsala ba, daga wurin haihuwa matsalar ta fito. To kin ga wani sa'in kuma kai kuma sai ka yi fushi, to yaushe ma za ka tsaya kana mutane bayani tunda ba ganewa za su yi ba. To a haka wallahi har na zo na zauna na ce kai, ni fa yaron nan ba wanda ya isa ya hana ni fita da shi. Allah ne ya bani wannan, baiwa ce daga wurin Allah, kuma in Allah ya so sai ya zama sanadin shiga na aljanna. Amma ka ana fama da mutane har gobe.
Masha Allah.
Haka ne.
To ki magana akan yaron ki, ba ki mana magana akan ɗaya yariyar ba. Don abin ni kaina ina kallon jarumtanki sosai, saboda mutum ma mai ɗaya ya ƙare bantana biyu.
Kwarai. To alhamdulillah. To ita dai yar shekara 1 mai Down syndrome, abin nata da ɗan sauƙi, saboda ita yanzu kin ga tana zama. Tana da wayanta, ta san abin da take so, ta san abin da bata so. Duk da dai har yanzu bata magana, bata magana.
Kuma tana magana?
Da yake Down syndrome ɗin ana tunanin kamar akwai autism a ciki. So ba dai magana, amma dai ba a rasa ɗan wani sa'in ta ɗan ce baba, jefi jefi zaki ji ta ce baba, ta ce yaya, haka, amma magana dai ta fito babu magana. Amma she's independent, tana zamanta, za ta ɗauki abun wasanta ta yi wasanta, ta san abin da take so, kuma in ka takura mata za ta yi maka faɗa, dan tana da faɗa ita. So hidimanta ita alhamdulillah da sauƙi. In na yi la'akari da hidiman wanta sai in ce nata kam gaskiya alhamdulillah ya zo mana da sauƙi.
To masha Allah, mun gode Zara, in za mu je hutun rabin lokaci. To masu kallon mu, kuna sauraron wannan hirar ne na cikin wannan shirin namu na Kallabi tare da Fatima Ahmad Aminu, wanda aka fi sani da Zara Unscripted, wanda ita ce ta ƙirƙiri wannan gidauniyar ta Haven Support Home. Yanzu za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, ku dakace mu.
Ya salamu hayya hayya salamu in mata, kin zama kallabi tsakanin rauna sarauniyar mata.
To barkanmu daga dawowa daga hutun rabin lokaci masu kallon mu. Idan yanzu kuke zuwa ga akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon wannan shiri ne ta Kallabi tare da Fatima Ahmad, wanda aka fi sani da Zara Unscripted. To mun dawo Zara Unscripted, za mu jefe ki da wani tambayar namu kuma. Menene ƙalubalen da kika fuskanta daga samun waɗannan yaran? Wasu irin ƙalubalen da turawa ke kiran shi challenges, na tabbata suna nan masu tarin yawa, ko za ki iya gaya mana su?
Kwarai, to da farko ƙalubale na farko da na fara samu shine na farko, idan kana da yara irin wannan, kafin ka samu wanda zai zauna ya ɗauka nauyi, ya ɗauki hidimansu ya taya ka, gaskiya yana ɗaukar lokaci. Kamar yadda na gaya miki a fari, shekara 3.5 ne ina tare da yaron nan ban samu wanda, saboda gaskiya hidiman ba ƙaramin hidima ba ne. Hidima ne wanda kin ga ko a jikinka kai kanka, kai da ka haifi yaron, kakan gaji. Saboda wani sa'in za mu iya kwana 5 ba mu yi bacci ba, kuma a kwana 5 ɗin nan yaron nan nawa zai iya kwana 5 yana kuka, ba abin da zaki a duniya ki tsaye da shi. Zai iya miki kwana 5 straight har sai ya kai da sai mun kai asibiti an yi allura ya yi bacci. To ƙalubale a nan shine kafin ka samu wanda zai yarda, saboda kamar yadda na miki magana aljanu, wani zai ga ai shafan aljanu ne, ya zan yi in zo in zauna da ke, ɗanki yana da iska, in zauna ni ma ya shafe ni. To irin wannan akwai irin matsaloli kala-kala, kuma abin yana da Ya zan ce ne da Hausa, psychologically yana gajiyar da mutum. Akwai gajiya idan baka da ƙarfin tawakkali da ƙarfin imani, shine ne magana irin su depression zai iya shigowa. In baka yi hankali ba zaka iya shiga depression, zaka ga kaman ba wani wanda yake son ka. To shi yasa wannan support ɗin yake da amfani.
To me ya baki wannan ƙarfin gwiwa da har kika fito kika ce a'a, ya kamata ki nuna ma duniya gashi yaran da kike da su, kuma ki kawo naki ko in ce gudunmuwa na ganin kin taimaka wa sauran iyaye masu irin wannan?
To da farko ƙarfin gwiwa zan iya cewa na samu daga wurin wata ƙawata. Tana da makaranta a garin nan, kwanakin baya ta gayyace ni na je na ga makarantanta. To da na je sai muke magana da ita, sai take ce min, kin san cewa za ki iya fara yin wani abu tunda yanzu kina da experience yara biyu a disabilities ɗinsu daban-daban. So kin samu wannan experience ɗin, kina da sani sosai akan wannan challenges ɗin, za ki iya fitowa ki taimakawa iyaye da yawa, saboda akwai iyaye da yawa da ba sa yadda 'ya'yansu suna da wannan matsalar. To shine sai ta ce min akwai wani yaro a makarantanta, duk wani signs da kika sani na autism yana da shi, amma iyayen shi sun ƙi su yadda. Saboda me? Suna gudun wannan kyamata da za a yi wa ɗansu. To ita dai ta ba su shawara, a'a, ya kamata yaron a kai shi a duba shi, ko ya fara samun medical help da sauransu. To iyayen sun ƙi, sun nuna mata a'a, su yaron su lafiyan shi ƙalau. To sai da na zauna sai na yi tunani, sai na ce kuma haka ne fa, akwai iyaye da yawa wanda yana musu wahala su yadda ɗansu yana da wani irin challenge. To sai na zauna sai na ce to why not in yi amfani da tarihin rayuwata da abubuwan da suka faru a cikin rayuwata, in fito in gaya wa duniya ba fa laifi ba ne. Kai ba ka da laifi, su yaran nan ba su da laifi. To me yasa za ka bari sai duniya ta fito ta ce maka ga yanda za ka yi da rayuwarka? To kuma alhamdulillah da na fara da Instagram ina blog, wallahi zan iya cewa alhamdulillah na samu karbuwa a wurin mutane sosai, don akwai mutane kuma most especially mata sun fi reaching out, kuma ni na yi ne akan har maza ma. Iyaye maza akwai wanda zaki ga suna ɓoye damuwansu. Ku fito ku faɗi damuwanku, ku fito ku zo mu zauna mu saurari juna, ka faɗi damuwanka in faɗi damuwana, a haka za mu samu maslaha. Yawwa, a samu hanyar da za a samu a fita daga cikin wannan halin da ake ciki, saboda yanzu duniya ta kawo yanzu akwai mental health issues kala-kala. Kuma dama aim ɗin shine iyaye su fito su yi magana in akwai wani mental health challenge. Alhamdulillah yanzu so far na samu psychotherapist guda biyu wanda sun fito sun haɗe da ni, sun ce duk wani wanda yake da wani challenge mentally da yake ganin ba zai iya coping ba da hidiman wannan yara, ya zo za su ba shi professional advice, za a yi putting ɗin shi through, a sa shi akan hanya yanda zai tafiyar da rayuwarsa. To dalilin da yasa kenan na fito na ce to dole na fito ne magana, saboda su ma mutane su fito mu zo mu haɗu. An ce in an haɗu da yawa an fi ƙarfi. To shine.
To wannan gidauniya taki ta Haven Support Home, me za a dinga yi a cikin wannan?
To insha Allahu Haven Support Home, kamar yadda sunan ya faɗa, Haven shi dai yana nufin wuri da zaka ji you're safe. Support kuma dama wannan, ya zan ce support da Hausa, yanda zaka samu taimako a taimaka maka.
taimako,
So ginshikin Haven Support Home shine wannan taimakon, mutane su fito. Kuma in ka fito ka ce yanzu misali idan gidauniyar nan ta fara aiki, saboda yanzu tana process in registration, idan ta fara aiki insha Allahu za mu yi group ne wanda mutane za su zo kamar yadda ake a ƙasashen waje. Kin ga ƙasashen waje kamar yanzu misali America suna da support groups kala-kala. Akwai na wanda sun fito daga divorce, wanda aka sake su, akwai wanda sun rasa ɗa ko wani grieving support group. So shi support group ainihi abin da yake, ka zo ka zauna da mutane da suka yi passing through the same thing yawwa kai passing through, za su gaya maka nasu experiences ɗin, daga ciki za ka iya cire wani abu da zai maka amfani a rayuwarka, ka gyara rayuwarka.
Abin da kai
To amfanin wannan support home ɗin kenan insha Allah.
To masha Allah, kina wani aiki ne ko kuma sana'a?
To alhamdulillah ni dai ina sana'a. Aka ce jack of all trade kenan. Dan ni komai ma ina taɓa, saboda ni ban yarda da zama wuri ɗaya haka ba. Kin ga at my own free time ina free online classes. Kin ga yanzu ina yin mocktails. Irin ɗan juice ɗin nan da ake a wurin biki masu colors. Ni ina da certificate ina na mocktails. Ina yin hair care products kuma da kaina nake formulating a gida, ina yin man gashi na hair growth haka da su shampoo da conditioner. Sannan at the side haka, amma na gida dai ina yin su Morning Fresh, ina yin su bleach. Duk dai ni dai kawai bana zama wuri ɗaya. Amma yanzu main business ina da nake sana'ata yanzu ta yanzu wanda na fi bata ƙarfi shine ina yin gifts.
Kamar hampers haka, ina yin souvenirs. To wannan shine business ɗin da yanzu haka nake yi kuma shi ya fi
Duk sana'o'inki suna da cin lokaci da ɗaukan hankalin mutum. To ta yaya kike daidaita waɗannan sana'o'in naki da kuma waɗannan yara da Allah ya ɗora musu jarabawa da ke?
To alhamdulillah, kamar yadda na ce, shi yaro na tun da shi nashi matsalar ta fi yawa, yana da wacce take kula da shi. So kuma kullum yana tare da ita, yana hannunta, duk da dai zaman gida nake yi kullum, ni din ma ina gidan, ba wani wuri nake zuwa ba. To amma da yake tana tare da shi kullum, ita take kula da shi, ita take hidindimin shi, wannan shi yake bani lokaci in zauna in yi duk abin da nake so na yi. Ba tare da na yi wani tunani to lokacin cin abincinsa ya yi, ya zan yi, dan ita take komai yanzu.
To masha Allahu, akwai uwaye da yawa, iyaye da yawa da suke da yara masu tarin yawa. Zan iya sashi a kashi 40 ma a arewa, masu wanda yara suke da tarin matsaloli kala-kala, wato abin da kika kira, ni ban iya wannan kiran sunan ba, na farko wannan matsalar Cerebral palsy, na taɓa jin sunan dai, da su Down syndrome ɗin, da su autism, duk ana nan akwai iyaye da yawa da suke da yara haka, amma kuma ba su gane, wasu iyayen ma ba su gane menene ba.
Cerebral palsy.
Sai a ce a dangana yaro da aljanu, wanda ba ma haka abin yake ba. To ko me zaki iya faɗa wa wannan iyayen masu fama da yara da ma wasu sun san me ke damun su amma ba su ba abin muhimmanci ba, wasu ma da ma waɗanda ba su ma su san cewa yaran su ga abin da ke damun su ba?
To na farko dai, shi yasa ko a musulunci ai manzon Allah ya yi gaskiya sallallahu alaihi wasallam da ya ce mu nemi ilimi. Ilimi fa shine ginshiƙin rayuwa. In fa baka sani ba, ba fa za ka sanin ba. Ilimin nan kuma kaman kogi ne, zurfi ne da shi. Dole ne sai ka zauna kai kanka ka yi karatun, sai ka ilmanci karatun, ka san meye ciwon kafin ma. To kin ga matsalan mu a arewa, rashin wannan ilimin to some extent, babu awareness akan wayannan ciwukan. Komai sai a la'ankanta shi da aljanu. Komai wani abin akwai aljanun, ba za mu ce babu aljanu ba, akwai aljanun a wani abu, amma ba fa komai ne fa ya zama aljanu ba. Wani abun ciwo ne na asibiti. To amma saboda babu wannan ilimin, babu kuma wanda za su samu su gaya musu cewa wannan fa ba fa ciwon al'iska ba ne ba, fa ciwon asibiti ne, ku ɗauki yaron nan ku kai shi asibiti. To ina ga wannan ma shi yake kawo wannan kaman koma bayan a arewacin Najeriya, rashin sanin nan, rashin ilimin, kuma mu kanmu ba ma so mu fita mu nemi ilimin. To shine.
To in kin faɗa mana yadda za mu nemi ilimi. To me za ki gaya wa iyaye, musamman uwa, da yake an ce uwa ita ce ke da aka dangana, aka jingina mata tarbiyyar yara. Kuma duk abin da zai faru da 'ya'ya, gaskiya uwa ta fi shiga matsala. To wani irin shawarwari zaki ba uwa masu kallon mu yanzu nan yadda za ta ƙarfafa zuciyarta ta zama jaruma akan kula da wannan yara da Allah ya jarabta?
To, na farko dai ba daga zuciya ba ne, daga ƙwaƙwalwa ne. Kin san kamar yadda na faɗa, ƙwaƙwalwan nan ita take controlling ɗinmu. Kuma aka ce idan ka bari me ake cewa negative ɗin ya fi yawa, to positive ɗin zai zama ɗan kaɗan. To yawanci mata wannan tunanin, saboda gudun kar a kyamace su ma, ba za ma su yadda ɗan yana da, na farko dole sai ka yi wannan acceptance ɗin nan, sai ka yadda ka karɓa. Sannan na biyu kuma kai kanka sai ka yi yaƙi da tunaninka, saboda tunani ya kashi kashi biyu, ko ki tunani mai kyau ko kake tunani mara kyau. To sau tari sai a samu mata sun fi tunani akan abun mara kyau. Ni fa yanzu idan na yadda yaron nan fa ko yarinyar nan tana da wani ciwo, duniya ya za ba ruwanka da duniya ya za ta kalle ka. Na farko sai ka cire wannan a ranka, duniya ya za ta kalle ni, ba na so a kyamaci ɗana, saboda haka ni ba zan ma yadda ɗan yana da wannan matsalar ba. To kuma a haka in ka ce ba za ka yadda ba, za ka toye wa yaron nan haƙoƙinsa da yawa na samun magani, samun kulawa yanda ya kamata da sauransu. So dole sai mun yi yaƙi da ƙwaƙwalwa tukunna kafin mu yi yaƙi da zuciyarmu.
Haka ne. To mun gode sosai, Hajiya Fatima Ahmad Unscripted, da an gayyatar mu da kika yi, da fatan mun kira ki kuma za ki ƙara zuwa.
Ni ma na gode. Insha Allahu, ni ma na gode da wannan gayyata, wallahi I feel so honored. Na gode sosai.
Mun gode sosai. Yawa. Ta masu kallon mu, kun dai ji hira tsakanina da Fatima Ahmad wanda aka fi sani ta da Zara Unscripted, kuma anan muka kawo ƙarshen shirin namu na Kallabi. Sai wani sati idan Allah ya kai mu zan kuma kawo muku wani sabon shiri na Kallabi. A madadin gidan talabijin ɗin Tozali da ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, sai ni har kullum mai gabatarwa Maryam Idris nake cewa mu huta lafiya.